Amma da sauran kallo, rana da Mahdi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahdi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu, wannan ita ce fitowa ta 128 mai taken daƙiƙanci, renin wayau da zaluncin yin hanyoyi a jihar Katsina. Kafin mu shiga cikin wannan shiri, ga saƙonni. Saƙo na farko shine in yi ma 'yan uwa musulmi gaba ɗaya murnar shigowa cikin wata na azumin Ramadan, da fatan Allah ya ba mu ikon ganin farkon shi da ƙarshen shi lafiya, muna musulmi masu imani, kuma ya ba mu ƙarfi da kuma lafiyar da za mu bauta masa bautawa ta haƙiƙa ta gaskiya, kuma ya sanya mu a cikin bayan shi wa'anda zai yanta kafin ƙarshen wannan wata domin girman zatinsa. Saƙo na biyu magana ce ta jarabawar NECO. Kun san ita wannan gwamnati ta Masari ba ta son tambaya, musamman tambayar da ba ta da ansa. To, tambaya ta farko shine, ina aka kwana game da kuɗin yara da suka biya na jarabawar NECO, wanda an gagara biyan NECO kuɗinsu? Ya zuwa yanzu dai magana ta bayyana. Wanda ke bibiyar wannan jarida wadda ke kan yanar gizo-gizo, wato Katsina Beat, zai ga wani rahoto da MB Mafara da kuma Abdulrahman Kabir suka ruwaito. Suka ce lalle haƙiƙan NECO ta fito ta yi magana garau-garau cewa ba ta da niyyar sakin sakamakon zaɓen yara fiye da 40,000 da suka zana NECO da jihar Katsina, sai an biya su bashin da suke bin jihar Katsina na zunzurutun kuɗi naira miliyan 436, wanda ya zuwa yanzu Katsina, jihar Katsina ta biya kawai miliyan 82 a cikin wa'annan kuɗi. Yara fiye da 40,000 an riƙe masu jarabawa saboda gwamnatin jihar Katsina ta ƙi biyan bashin miliyan 436 zuwa ga hukumar NECO. Bayan yaran nan sun biya kuɗinsu 100% kafin a jarabawan nan. Daga cikin yaran nan fiye da 40,000, jihar Katsina abin da ta biya ma kawai yara 8,000. Saura iyayen yara aka sa suka je suka biya kuɗin a cikin asusun gwamnati. Tambaya shine, gwamnan jihar Katsina da kai da makarrabanka, inda 'ya'yanku sun rubuta NECO a makarantunku na gwamnati, za ku riƙe kuɗin nan? Kuna ganin wannan 'ya'yan da kuka riƙe ma kuɗi don ba su da ƙarfi ne, suna 'ya'yan talakawa? Ko don kuna ganin 'ya'yanku ba sa buƙatar jami'o'in Najeriya, suna jami'o'i masu zaman kansu? Ya zuwa yanzu dai jami'o'i sun fara ɗaukar ɗalibai. In aka yi wasa, lalle yaran Katsina su 40,000 'ya'yan talakawa ba za su samu gurbin ƙaro ilimi a university, polytechnic da college of education ba a wannan shekara, kawai saboda wasu mutane masu son zuciya. Wannan kuɗin babu su, an salwantar da su, an karkatar da su. An yi haka ne saboda yaran nan ba su da gata, amma suna da gatan Allah, Allah ne gatansu. 'Yan gratuity suna nan suna tuni, sun ce a tambaye ka yaushe za ka biya su gratuity. Tun watan 6 shekara ta 2018 har ya zuwa yanzu ba wanda ka biya sisin kwabo na gratuity, wanda kuɗin nan sun tasamma fiye da biliyan 30. Sannan yanzu ma wani salo da gwamnati fito da shi jihar Katsina shine sai a ɗabi tsiraru waɗanda suka mutu. Yanzu dai waɗanda suka mutu masu jiran gratuity 'yan shekara ta 2018, 2019, an zaɓi wasu tsiraru an biya. Bi ma'ana, in kana son gratuity, ka ɗan gratuity a jihar Katsina kana jira, to ka mutu. In ka mutu, in kai sa'a sai ka shiga, iyalin ka su shiga cikin waɗanda za a baiwa. Saboda kai ɗan gratuity jihar Katsina, ku haƙura ku mutu, sai a biya iyalin ku nan kuɗi. Wannan shine salon labarin da ke fitowa daga bakin, ko kuma aƙalla daga body language na gwamnati.
Sai tambaya ta uku, ma'aikatar SUBEB, menene alaƙar ma'aikatar SUBEB da kamfanin giya na Nigerian Breweries? Saboda tabbatattun takardu sun tabbatar da cewa an sanya ma ma'aikatar SUBEB kuɗi miliyan 25,688,889.48 da kubo 48 a cikin asusun ajiyarsu na First Bank mai lamba 2022218104 ranar 16 ga watan 1 shekara ta 2019 daga kamfanin giya mai sarrafa giya na ƙasa Nigerian Breweries, kamfani mai zaman kansa Nigerian Breweries, kamfanin giya, su suka saka wannan kuɗi. Muna son chairman na SUBEB Lawal Buhari Daura, ko sakataren SUBEB Isa Muhammad Musa, ko Director Finance Muhammad Yusuf, ko gwamnan jihar Katsina, ko wani mai ƙarfin hali a cikin jami'an gwamnati a fito a yi mana bayani. Shin gwamnatin jihar Katsina ko kuma SUBEB sun zuba jari ne a kamfanin giya na Nigerian Breweries an fara kawo masu riba, ko talauci ya yi talauci an fara kawo ma Katsina ɗauki daga kamfanin giya na Nigerian Breweries, ko akwai abin da ake ɓoye mana? In an ɓoye mana, ba a ɓoye ma Allah. Sai tambaya ta uku, sai tambaya ta uku, gwamnatin jihar Katsina ta fito ɓaro-ɓaro ta ce za ta kashe naira biliyan 1 da miliyan 800 domin gyara dam na Ƙafur. Shi ne sai mutanen Kafin Soli suka ƙwaro suka ce a tambayi mai girma gwamna, shi kuma dam ɗin Kafin Soli da kai alkawari, yaushe za ka cika wannan alkawari tun daga ka fara cika alkawarin dam? Koko Ƙafur gida ne, su kuma Kafin Soli bare ne 'yan dawa? Wannan shine tambayoyi da saƙonni kafin shiga wannan shiri. To wannan shiri wanda na yi mataken daƙiƙanci, renin wayau da zaluncin yin hanyoyi a jihar Katsina. Kamar kwana 10 da suka wuce, ana ta kai komo, cece kuce da sharhi game da wata hanya wadda ta tashi daga garin Jibiya zuwa Maraɗi, wadda tsawonta kaɗai kilomita 3 ne. Ana ta ba da labarin cewa gwamnati ta ba da kwangilar wannan kamfani ga kamfanin Ɗahir Mangal Abdul Construction a zunzurutun kuɗi naira miliyan 962. Bi ma'ana, kowace kilomita ɗaya za a yi ta a kan kuɗi miliyan 320 da dubu 666 da naira 666 da kobo 66. Wasu suna maganganun nan ne a ɓoye a cikin ɗakuna, wasu suka ƙarfin hali suka riƙa ɗaga murya, amma Katsina Budget Awareness sai suka rubuta takarda, wata ƙungiya mai zaman kanta, Allah ya wannan ƙungiya albarka, sai suka rubuta wa kwamishinan ayyuka na jihar Katsina 13 ga watan 4 shekara ta 2021 cewa suna so a ba su a rubuce a yi musu bayani game da wannan hanya mai kilomita 3 tsakanin Jibiya zuwa Maraɗi, wadda aka ce an ba da kwangilarta a kan miliyan 962 zuwa kamfanin Ɗahiru Mangal mai suna Abdin Construction. Suka ce suna so a tabbatar masu shi labarin nan gaskiya ne. In gaskiya ne, na biyu, ya aka yi aka samu wannan kuɗin? A ba su adadin wani matakai aka ɗauka, wasu hanyoyi ne aka ɗauka aka bi har aka samo kowace kilomita za a yi ta a fiye da miliyan 320. Sannan da wani kamfani da wani kamfani da wani kamfani ya nemi a bashi aikin nan, wanda ba su da waɗanda ba suka samu, da kamfanin da ya samu da waɗanda ba samu ba, a gaya musu da sauran bayanai. Kwamishinan ayyuka ya fito ya yi bayani cewa wallahi hanyar nan tana da wuya. Shine dalilin shi na farko, hanya ce shu'uma mai wuya.
Sannan akwai wai gada za a yi a kanta, sannan za ta bunƙasa kasuwanci. Bai ba da sunayen da wane kamfani da wane kamfani da wane kamfani ne ba, bai samu ba, amma tabbatar da cewa an ba kamfanin Ɗahir Mangal wannan aiki. Shi dama wannan kwamishina na ayyuka, dama daga ma'aikatar Ɗahirin Mangal aka ɗauko shi, yana ma Ɗahirin Mangal aiki, kamfanin Abdin yake ma aiki, aka ɗauko shi aka ba shi kwamishina. Saboda ka in ya yi walanke ɗuwa, ya yi kwana, ya ja labule, ya kashe fitila wajen bayanin nan, ba abin mamaki a cikinsa. Amma an ruwaito cewa da gwamna da sakataren gwamnati da wasu jami'an gwamnati suna cewa wai gaskiya an sanya masu ido da yawa. Menene bayan sun ba da kwangila kuma za a zo a riƙa tambayar su wai a faɗa masu da wane kamfani da wane kamfani suka nemi aikin nan wani ba su samu ba? Sannan ya aka samu wannan adadin kuɗin da za a biya kilomita 3? Gaskiya suna da mantuwa. Saboda yanzu a hannuna ga wata takarda nan, kuma zan saka muku ita, tana ɗauke da adres ɗin Mustapha Muhammad Inuwa, mai adireshi Muhammadu Buhari Road, opposite Katsina Motel, GRA Katsina. Takardar nan 7 ga watan 5 shekara ta 2012, shekara 9 kenan, shi Mustapha Inuwa wanda yake sakataren gwamnati yanzu ya rubuta mu wa kwamishinan ayyuka, kamar yadda wannan NGO suka rubuta mu kwamishinan ayyuka yanzu suna neman bayani. Shi ma Mustapha Inuwa sakataren gwamnati ya rubuta ma kwamishinan ayyuka na zamanin Shema takarda, gata, 7 ga watan 5 shekara ta 2012. Me yake nema? Sai ya ce wannan takarda ta dogara ne akan wannan doka ta gwamnatin tarayya wadda ake cewa Freedom of Information Act, wanda ya ce sashe 2(1) da sashe 2(2) ya ba shi dama a matsayin ɗan Najeriya ya rubuta takarda ta neman dukkan wani bayani da ya shafi gwamnati kuma a bashi a rubuce. Kuma ya ce da shi a baya ya yi shugaban department na tarihi Usman Dan Fodiyo University, kuma ya yi kantoma a Ɗan Musa Local Government, kuma ya yi general manager na hukumar KSTA na Katsina, kuma ya yi kwamishinan ilimi, sannan ya yi sakataren gwamnati. Yana gaya muku cewa ni fa ba ƙaramin mutum ba ne ba, kun ji background ɗina, ku ba ni information ɗin nan. Sannan ya ce abu guda uku yake nema: yana so a bashi a rubuce dukkan takaddun kwangiloli da aka bayar. Kwangilar me? Kwangilar gina sabon gidan gwamnati na jihar Katsina. Ya ce duk takaddun kwangila da 'yan kwangilan da suka nema da ɗan kwangilan da aka ba da adadin kuɗin, ya ce a bashi a rubuce. Ya ce kuma yana so a bashi dukkan takaddun kwangiloli da sunayen 'yan kwangiloli da quotation ɗin 'yan kwangiloli da valuation na 'yan kwangiloli na gina stadium ta Katsina, duka yana so a bashi. Na uku, ya ce yana so a bashi dukkan takaddun kwangiloli da sunayen 'yan kwangiloli da valuation na 'yan kwangiloli da quotation na 'yan kwangiloli na hanyar da ake ginawa ta Ring Road, Katsina Metropolis Ring Road. Haka ya ce yana so a bai su, da kuma dukkan hanyoyin da ake ginawa a cikin ƙoƙuwar jihar Katsina. Dama an ce wanzami baya son jarfa. Ga wannan takardar ta Mustapha Inuwa, kuma ga sa hannunsa. Bayan ma ya sa hannu, sai da ya ba da national ID card, ga photocopy ɗin national ID card ɗin shi nan. Sannan ya ce ko ya mutu, ga wanda za a baiwa wannan information da ke nema, a baiwa Nasiru Abubakar, unguwar Amadi Dan Musa. Kuma ya ba da har ID card na Nasiru ɗin Abubakar. Ga ID card ɗin Mustapha Inuwa, national ID card, ga ID card ɗin Nasiru Abubakar. Ya ce ko ya mutu a ba Nasiru wannan information ɗin, yana bukatarsa. To, wanda ya rubuta wannan takarda na neman bayani, dan an rubuta takarda an ce kai ma ka ba da irin wannan bayani, dama duk abin da kai sai an maka. To yau kai ma ana neman ka ba da bayanin, ka ba da ba'asi Game da kilomita 3, gwamnatin ku ta ba da ba'asi akan kwangilar da aka bayar ta kilomita 3 a kuɗi miliyan 962. Wannan takardan ga ta nan, insha Allah zan shi fida muku ku karanta, ku ga abin da gwamnati, ku ga abin da Mustapha Inuwa ya buƙata a lokacin baya cikin gwamnati, da kuma abin da mutane ke buƙata yanzu a ba su cikin gwamnati, ku ga ina laifin yake. Na biyu, ita wannan hanyar fiye da kwana 10 na cece ku ce, na ce ni ko ba zan yi magana ba sai na yi bincike. To ga sashe na farko, kishi na farko na binciken da na abin da ya nuna. An ba kamfanin Ɗahir Mangal Abdin Construction wannan kwangila ta miliyan ta kilomita 3 a kan miliyan 962, bi ma'ana kowace kilomita a kan miliyan 320 da naira 666 da naira 666 da kuma 66. Sai mutane suka yi ta maganganu, suka yi ta tambayoyi, suka yi ta hayaniya, hatta kai ga kwamishina ya fito ya yi bayani. Bayanin da ya ce hanya ce mai wuya, sannan hanya ce akwai gada, sannan za ta bunƙasa kasuwanci. Ni dai a gani na, wannan dalilan da aka bayar, wallahi ini ne kwamishina ba zan yi magana ba da yi wannan maganganun in ba da wannan dalilan. Wallahi gwamnati in shiru in ban mutane su yi ta kindado, ya fi man sauƙi. Mutanen nan sun rena mutane. Bari ku ga abin sun rena mutane. Na farko, kar a manta cewa wannan kamfanin na Abdin Construction ba yau aka fara ba su yin hanyoyi a jihar Katsina ba. Ga hanyar Shinkafi, 'Yan Ɗaki, Abdallawa, Girka, Ɗan Kaba, wannan kamfanin aka ba na Ɗahir Mangal. Duka wannan hanyar kilomita 36 ce. A nawa aka bada ta? A kan biliyan 3 da miliyan 300. Wannan kuma kilomita 3 a kan miliyan 962. Ita wannan hanyar Shinkafi, 'Yan Ɗaki, Abdallawa, Girka, Ɗan Kaba, kilomita 36 a kan biliyan 3 da miliyan 300. Idan ka raba biliyan 3 da miliyan 300 da kilomita 36, za ta baka adadin wannan hanya ta kama miliyan 91 da 666 da naira 666 da kuma 66. Wannan kuma kowace kilomita akan miliyan 320. Wannan kowace kilomita akan miliyan 91. Na baku da ‘yan yawo, in ba ku gane ba, ga wata hanyar. Ita kanta wannan hanyar ta Shinkafi 'Yan Ɗaki, wallahi ku je ku duba ku gani. Idan ka je 'Yan Ɗaki, mutanen gari 'Yan Ɗaki kuna jina, in ka je Kafin Mashi 'Yan Hoho, in ka je Allema, ka je Girka, ka je Kwangami, ka je Girka, ka je Girka, ka je Abdullawa, wai wannan hanyar ta yi kama da hanyar da aka kashe ma biliyan 3 da miliyan 300? Ko mahaukaci ya san ba gaskiya ba ne ba. Hanya an yi ta ta mutu murus. Masu bin hanyar nan kun sani, ku diba gado, ku diba gadoji, ku diba zaizayewa hanyoyi gaba ɗaya, ita kanta ku diba quality ɗin hanyar. An yi hanyar nan an biya kamfanin Ɗahir Mangal da aka ba wannan hanya. Saboda haka nan kilomita 1 akan miliyan 320, nan kilomita 1 akan miliyan 91. Ya rage mutane su diba. Ga wata hanyar ma, ita ma ɗin ai Abdin Construction aka ba, kamfanin Ɗahir Mangal. Shekara ta 2018 da wuce aka ba shi aikin nan. Wace hanya ce? Hanyar Dutsen Ma zuwa Tsaskiya, Babban Duhu zuwa Kuka Samu. Da ita ma gada guda ɗaya, kamar da aka ce akwai gada ɗaya a hanyar Jibiya zuwa Maraɗi, nan ma akwai gada ɗaya, gada ɗaya mai sauka huɗu, Dutsen Ma, Tsaskiya, Babban Duhu, Kuka Samu. Ita kanta gaba ɗaya kilomita 50 ce. A nawa aka ba Ɗahir Mangal kamfaninsa? A biliyan 3 da miliyan 288 Da naira ɗari dubu da naira 2,292 da naira 97 da kobo 91, kilomita 50. Idan ka raba wannan kuɗin da kilomita 50, zai baka kilomita kowace ta kama miliyan 65 da dubu 765 da naira 841 da kwabo 95. Wannan kilomita Kanki da Jibiya zuwa Maraɗi, kowace kilomita miliyan 320. Shinkafi, 'Yan Ɗaki, Abdullawa, Girka, Ɗan Kaba, kilomita 36, kowace kilomita akan miliyan 91. Dutsen Ma, Tsaskiya, Babban Duku, Kukar Samu da gada guda ɗaya, kowace kilomita akan miliyan 65, kuma duk kamfani ɗaya aka ba aikin nan. Wannan shi yasa na ce taken wannan abun daƙiƙanci. Daƙiƙi ne kaɗai zai maka wannan wallahi. Ya tsammanin ko mutane ba za su gane ba. Sannan sai wanda ya rena mutane wayo zai maka wannan, kuma zalunci ne. Shi yasa na ce taken wannan fitowa ta 128 shine daƙiƙanci, renin wayo da zaluncin yin hanyoyi a jihar Katsina. Kuma ka tambayi wannan hanya, ita wannan hanya ta Jibiya zuwa Maraɗi, in ma ta mutu ba ta da kyau, babu wanda ya amfana da wannan hanyoyin. Hanyar Jibiya zuwa Maraɗi ba wanda ya amfana da ita a rayuwar duniya irin Ɗahiru Mangal. Ita ce hanyar shi ta fasa ƙori, ita ce hanyar shi ta sumogal fiye da shekara 20. Inda ke da hankali da tsari, shi kamata ya ma ya je wannan hanyar. Ba magana bunƙasa kasuwanci bane kamar da kwamishina ya ce, a'a, magana bunƙasa kasuwancin Ɗahir Mangal ne, musamman yanzu shugaban ƙasar Nijar abokinsa ne, amininsa ne, ya taka rawar gani wajen kawo shi akan gwamnati. Inda gaskiya ne kuma akwai hankali, kamfan Ɗahir Mangal kamata ya je hanyar nan kyauta, amma ba a ɗabi dukiyar mutane ba a ba shi fiye da miliyan 662 wai zai hanya kilomita 3. Wannan daƙiƙanci ne, wannan renin wayo ne, wannan zalunci ne. 'Yan kasuwa masu hankali, masu tausayi, masu sanin ya kamata, masu kawo ci gaba, su gina hanyoyin suke kyauta. Kamar wa? Kamfanin Dangote. Dangote ya san motocinsa su suka fi amfana da hanyar Obanaja zuwa Kabba, kuma motocinsa su suka kashe hanyoyin nan saboda ɗauko siminti. Saboda haka ya zo ya hanya, kuma hanyar shi wallahi ta kankare, ba irin wanda aka ba kamfanin Ɗahir Mangal ya yi ba. Sai da ya kilomita 43 kyauta tsakanin Obanaja da Kabba a Kogi State, kilomita 43 yi. Amma ya ingancin hanya da Dangote ya yi, abin da ya kashe biliyan 3 da miliyan 46 da naira 400,000, kowace kilomita ta kama miliyan 88. Wanda ke bin hanyar Obanaja da Kabba ya san wannan ba ƙarya ba ne ba, ba shafci faɗi ba ne ba. Kilomita 43 kyauta ya yi. Saboda ni shi ke amfana da hanyar nan fiye da kowa, kamar da Ɗahiru Mangal da kamfaninsa sun kowa amfana da hanyar nan ta Jibiya zuwa Maraɗi tsawon shekaru. Sannan Dangote ya gina hanya kilomita 34 tsakanin Afafa zuwa Oshodi, saboda shi ma motocin shi sun fi kowane motoci amfana da hanyoyin nan. Ita ma ya ja gina kyauta a kuɗi biliyan 3 da miliyan 46, kowace ta kama kilomita kowace miliyan 89. Amma hanyar Jibiya zuwa Maraɗi kowace kilomita ta kama miliyan 320. Ji Lagos, ji wahalar yin hanya a Lagos, ji wahalar yin hanya a Kogi, amma babu wadda ta kai miliyan 90 har yanzu. Sannan kamfanin Dangote ya je tsakanin Itori da Ifese a cikin jihar Lagos, ya yi kilomita 24 ta kankare a kan biliyan 2 da miliyan 424.
Kowace kilomita ta kama miliyan 101. Wannan su ne 'yan kasuwa masu gina wasu 'yan kasuwa, masu gina al'umma, masu gina hanyoyi. Ba a ba su kuɗi ba, kuɗinsu suke sawa saboda sun ga suna amfana da hanyoyin nan. Sannan a wajen gina hanyoyin nan suna taimaka ma wasu 'yan kasuwa, wasu kuma 'yan kasuwan sai dai su karya 'yan kasuwa. In ɗan kasuwa ya taso da ya fafa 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 fafa, sai dai wasu 'yan kasuwa su karya su, a hana su komi, a hana su ginuwa. Amma Dangote yana gina 'yan kasuwa manya-manya da ƙanana-ƙanana, kuma yana gina hanyoyi. Saɓanin wannan hanyar da za a gina ta tsakanin Jibiya da Maraɗi akan kowace kilomita miliyan 320, nan kuma kowace kilomita miliyan 80, miliyan 89, miliyan 100. A inda gina hanya ke da wuya a Kogi State da Lagos State, kilomitocin da aka ba kamfanin Dahiru Mangal sun linka linkin balinki 300%, linki 300 suka linka farashin da Dangote ya gina wannan hanyoyi masu inganci masu tsada. Kuma wannan kwangila da aka ba kamfanin Dahiru Mangal, wadda na ce an ba shi tsakanin Shinkafi, 'Yan Ɗaki, Abdullawa, ga takardar kwangilar da aka bada daga jiha nan zuwa ga Mangal, ita ma na shimfiɗa muku ita ku gani. Ba wai hakan da baka da baki na faɗa ba, ko kuma wanda wani hasashe. A'a, ba hasashe, babu wani shafci faɗi a ciki. Shi yasa muke cewa wallahi gwamnatin ta rena mutane wayo. Mun yi tambaya ma game da kamfanin Dahiru Mangal, ba a ba da ansa ba. Za mu ƙara maimaita tambayan nan yanzu. Aikin mi kamfanin Dahiru Mangal yi mai suna Abdul Construction, wanda rana 22 ga watan 10 shekara ta 2018, ƙasa da wata 3 kafin a yi zaɓe, aka zuba mashi kuɗi biliyan 10 da miliyan 784 da dubu 753 da naira 482 da kwabo 14 a cikin akawun ɗin shi kamfanin Abdin, wanda ke kamfani wanda ke bankin UBA mai ajiya lamba ajiya 1006424993. Nan aka zuba kuɗin nan. Daga ina? Daga ofis ɗin accountant general jihar Katsina aka zuba kuɗin nan a rana ɗaya, biliyan 10. Wani aiki wannan kamfani ya ma jihar Katsina aka biya shi wannan kuɗi biliyan 10 da miliyan 784 da dubu 753 da naira 482 da kuma 14 a rana ɗaya? Wani kamfanin aiki wannan kamfanin ya yi? Sannan wata mai zuwa, wata 2 kafin a yi zaɓe, 23 ga watan 11 shekara ta 2018, aka ɗebi kuɗi zunzurutu biliyan 17 da miliyan 771 da dubu 69 da naira 945 da kobo 20 aka zuba ma kamfanin da ya Dahiru Mangal Abdul a wannan bankin shi na ajiya na UBA mai lamba akawun 1006424993. Daga ina aka ɗebo kuɗin? Daga akawun ɗin ma'aikatar ƙananan hukumar jihar Katsina wanda ke Access Bank mai lamba 0005489910. Sannan muna ƙara tambaya, aikin mai Abdin Construction yema majalisar jihar Katsina wanda a rana ɗaya aka ɗauki biliyan 6 aka bashi? Sabuwar majalisa ya gina, gidajen 'yan majalisa ya gina, motoci ba 'yan majalisa? Mu ma muna neman a mana ƙarin bayani. Sannan wani aiki kamfanin Dahiru Mangal mai suna Coldwell yema hukuma majalisar jihar Katsina wanda aka sanya miliyan 504 a rana ɗaya? Sannan wani aiki kamfanin Dahiru Mangal ya yi wata 3 bayan an rantsar da gwamnatin Masari, cikin watan August, ƙarshen watan August, wata 3 bayan an rantsar da shi, aka ce wai kamfanin nan ya yi wani aiki construction na miliyan 929 kuma an biya shi kuɗin nan? Sai a gaya mana cikin wata 3 wani aiki ne na biliyan 1, kusa da biliyan 1 aka ba shi wannan kuɗi. Sannan rana 21 ga watan 3 2017 an samu wannan kamfani kuɗi Miliyan 856, babu wani bayani, kawai aka zubo wannan kuɗin. Daga ina? Daga ofisin Accountant General jihar Katsina, 21 ga watan uku shekara ta 2017. Tambayoyin nan suna da yawa akan kamfanin. Na ga muku ina tambaya 100, manya-manyan kuɗaɗe da aka sa tun daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2021 ɗan nan. Ina da tambayoyi fiye da 100 akan wannan kamfani da sauran kamfanin Ɗahiru Mangal. Muna tambaya kuɗaɗen nan biliyoyi da aka sanya masa, aikin miyai? Hakkinmu ne a gaya mana, kamar yadda Mustapha Ino ya amfani da tsarin mulki, doka ya ce a bashi, mu muna neman a bamu. Jama'ar jihar Katsina, wannan shi kaɗai ya isa Katsina cikin talauci. Hukumar Revenue Allocation Mobilization and Fiscal Commission ta ce jihar Katsina na ɗaya daga cikin jihohin da suka talauce a Najeriya, wanda in banda kuɗin da ake badawa na wata-wata, ko albashi jihar Katsina ba za ta biya ba, saboda kuɗin shiga jihar Katsina kawai na revenue ba inda ya wuce tsakanin miliyan 500 zuwa miliyan 700 ne. Albashinsu ko ya kai biliyan 5. Saboda ka in ba da wannan kuɗin na gwamnatin tarayya ba, kuɗin da ke tarawa na haraji, ba yadda za a yi Katsina ta biya albashi. Shi yasa yanzu Katsina ba ta biyan bashi, ba ta iya biyan gratuity, ba ta iya biyan scholarship cikakka, ba ta iya biyan 'yan kwangila, ba ta iya biyan 'yan gratuity. Saboda mi? Babu kuɗi, an talauce. Abinda ba sa so a faɗa, wallahi tallahi babu kuɗi. In kaga an fitar da kuɗi a Katsina, an ciwo bashi ne, za a yi sharholiya, a yi shagali, ko za a je naɗin sarauta, ko za a yi fati, ko za a yi wata walima. Amma dai aiki wanda ya shafi inganta rayuwar mutane, babu wa'annan kuɗin. Akwai takardu guda uku na shimfiɗa muku masu dangantaka da kwangilan nan da aka bayar ta Maraɗi, masu dangantaka da hakkin mutum ne ya tambayi ba ya tambayi bayani daga gwamnati kamar da Mustapha Inuwa ya nema, da kuma takardar kwangilar da aka bada ta Abjin Construction, wanda ya hanya ta hanyar da aka bashi ta gina, kwangilar da aka bashi ta gina hanyoyi, hanyoyin ina? Hanya wadda ya ta Shinkafi, 'Yan Ɗaki, Abdullawa, Girka, Ɗan Kaba. Ita ma ga takardar kwangilar nan wadda gwamnati ta bashi. Jama'a, duk wannan menene ma'anarsa? Ma'anarsa shine, wallahi tallahi, kar ku ba daƙiƙi amana ƙuri'a da dukiya. Kar ku ba jahili amana ƙuri'a da dukiya. Kar ku ba mai girman kai, mai haɗama amana ƙuri'a da dukiya. Kar ku ba marasa asali, da kun san mutum bai da asali, kun kasa gane menene asalinsa, kar ku ba shi amanar dukiya, kar ku ba shi amanar jagorancinku. Da kun ga mutum mai girman kai, mai hasada, mai son girma, mai son a girmama shi, wanda bai yafiya, mai faɗin rai, kar ku ba su. Duk wannan shi ke jawo a rena ma mutane wayo, a ci ma mutane zarafi, a nuna masu ba san abin da suke yi ba da dukiyarsu. Don wannan, in ba daƙiƙanci ba, ya za a yi ka ɗauki irin wannan kwangila bayan ka taɓa ba da irin ta a da, ka taɓa ba da tafi ta a da, kuma bayan kwangilar nan ana yin irinsu a jihohi daban-daban daban, an san farashinsu, ka ɗauka ka rena wa mutane wayo? Hanya dai an ba kamfanin Ɗahiru Mangal ya yi don ya kawo ma kamfanin Ɗahiru Mangal da Ɗahiru Mangal sauƙin zuwa Maraɗi, ya je ya ga shugaban ƙasar Maraɗi, abokinsa, amininsa, sahabinsa. Amma magana an yi hanyar nan ta bunƙasa kasuwanci, tun yaushe ake kasuwanci tsakanin Maraɗi da Katsina? Duk ba a san wannan hanya na tasiri ba sai yanzu. Kuma in za a yi ta, a bada ta a farashi na renin wayo. Kuma in za a yi ta, a bada ta a kamfanin da ya fi kowa amfana da wannan hanyar, saboda duk fasa ƙwaurin da aka yi na kayayyaki da wannan hanya aka bi, da motocin mutumin nan aka yi su. Mu wannan renin wayon ya ishe mu. Amma insha Allah demokaradiyya ta ba mu mafita. Mafita ita ce amfani da ƙuri'a ka canza wanda ke zaluntarka. Na biyu, Allah ya ba mu mafita, ya ce duk inda aka zalunce ka, aka cuce ka, aka yi ma sama da faɗi, aka ha'ince ka, ka yi addu'a zuwa gare ni, zan baka mafita. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkan wata alƙarya Musamman ko gwamnati ko shugabanci ko daula wadda aka farka a cikin shugabancin nan ko gwamnatin nan ko daular nan, in an zalunci mara ƙarfi, in an zalunci mai rauni, in an zalunci talaka, ba inda zai je ya kai kuka sai wajen Allah. Manzon tsira na cewa wallahi wannan daular da wannan gwamnatin da wannan shugabancin har abada ba su ci gaba, har abada ba zaman lafiya, har abada ba za su ga albarka ba, kuma har abada sai dai su ci gaba irin na mai ginin rijiya. Saboda haka muna jiran shekara ta 2023 ta zo mu yi amfani da ƙuri'anmu mu kori dukkan wani azzalimi daga kan kujerar mulki. Amma kafin nan, addu'a ita ba sai 2023 ba. Ya Allah, muna roƙonka, masu mulkin jihar Katsina yanzu, ya Allah, da waɗanda ke sarrafa dukiyoyin bayan ka jihar Katsina, ya Allah, da waɗanda ke kwangiloli manya-manya da ƙanana-ƙanana a cikin sirri da kuma a bayyane, da waɗanda ke kai komo tsakankaninsu, ya Allah, bayanka ne. Idan suna mulkin nan ne, suna sarrafa dukiyoyin nan ne, suna kwangilolin nan ne, suna kai komo wannan tsakankaninsu, kai komo in suna yi ne bisa ga adalci, a amana, ihsani, sanin ya kamata, kyautatawa, tausayi, rangwame, ya Allah, ka fi kowa sanin haka. Ya Allah, in haka ne ya kasance, Allah ka taimake su a cikin mulkin su, ka yassare musu a cikin mulkin su, ka haskaka musu a cikin mulkin su, ka ba su haƙuri da juriya da dauriya da cewa, ka sanya albarka a cikin mulkin su, ka jagorance su a cikin mulkin su, ka ba su haƙuri, ka ba su juriya, ka ba su dauriya, ka ba su jajircewa, ka ba su mafita a cikin mulkin su. Kuma ya Allah, ka kawar da kanka daga manya-manya da ƙanana ƙananan kurakuransu. Amma ya Allah, idan suna mulkin nan ne, suna sarrafa dukiyoyin nan ne, suna kwangilolin nan ne, suna kai komo nan ne tsakankaninsu bisa ga saba alkawarin da suka ɗauka tsakaninka da su, bisa ga cin amana da yaudara da ƙarya da cuta da sama da faɗi, ya Allah, ka fi kowa suna haka. Ya Allah, in haka ya kasance, Allah, mun kawo kuka game da su, ka saurare mu, ka share mana hawayenmu. Mun kawo ƙararsu, ka saurare mu. Ya Ubangiji Allah, doron mulkin da suka hau suna wannan ta'asa, Allah, mulkin nan na daga cikin ni'imomin ka, kai ke ba da shi ga wanda kake so. Ya Allah, wannan mulki, ni'ima ta mulki da ke hannunsu, Allah ka fisge, Allah ka anshi, Allah ka ƙwace. Ya Allah, idan ka ƙwace, ka anshe, ka fisge, Allah ka mai da wannan mulki a hannun bayan kawo an za su fita adalci a doron ƙasa. Su kuma ya Ubangiji Allah, ka aiko masu da firgici bayan firgici a cikin mulkinsu, ibtila'i bayan ibtila'i, jin kunya bayan jin kunya, tonan asiri bayan tonan asiri, ƙasƙanci bayan ƙasƙanci, muzanci bayan muzanci, wulakanci bayan wulakanci, ɗimuwa bayan ɗimuwa. Ya Ubangiji Allah, ka hana masu kwanciyar hankali a cikin wannan mulki nasu, ka hana masu ci gaba. Ya Allah, ka sanya mummunar gaba da ƙiyayya da zargin juna tsakankaninsu, ka farraka su, ka saba zukatansu, ka hana masu kwanciyar hankali. Ya Allah, ya Allah, ka ƙara masu daƙiƙanci, ka sanya masu daƙiƙanci, ka hana masu haske a cikin mulkinsu, ka sanya masu duhu a cikin mulkinsu, ka hana masu kwanciyar hankali, ka sanya sarƙaƙiya a cikin rayuwarsu gaba ɗaya. Wa'anda ke sata dukiyar baya kan jihar Katsina da wa'anda suka sata da, da wa'anda ke sata yanzu, da wa'anda za su sata nan gaba, da gudun su yi sata don kada su samu talauci, da masu saida ma junansu kaddarorin bayan Allah a jihar Katsina saye na wulakanci don gudun talauci. Ya Allah, gaba ɗaya dukiyar nan da gidajen nan da kaddarorin nan da motocin da ake saida na wulakanci, Allah ka aiko mu wannan dukiya da wannan kaddarori, ka aiko musu da ibtila'i bayan ibtila'i, ka aiko da gobara da annoba. Wa'annan bayan naka, ya Allah, ka tsawaita rayuwarsu, su yi rayuwa mai tsawo, ka sa musu cikin talauci, ka sa su a talauci, ka masa rayuwa ta talauci, su ɗanɗana yadda ake ji a cikin talaucin da suka sanya mutane. Ya Allah, ya Allah, bayan ka da jihar Katsina yanzu gaba ɗaya, wa'anda aka talauta, wa'anda aka muzanta, wa'anda ake ɗaurar da su ba akan hakki ba, wa'anda ake sata dukiyarsu ba akan hakki ba, wa'anda aka raba da gidajensu, aka raba su da mahallinsu, aka raba su da gonakinsu, aka raba su da ƙauyukansu, aka raba su da ƴan uwansu. Ya Allah, bayan ka ne, albarkacin wannan wata na Ramadan, ya Allah, kai masa alfarmar al'afiyarka Da sakinarka da mu'afarka da aljanna ka fito ƙarƙashin karamcinka. Ka azzata su da arzikinka, ka wadata su da wadatarka, ka yalwata musu da yalwarka. Ya Allah, ka fallala musu da falalarka. Ya Allah, ka yafe musu, ka yi musu afuwa, ka yi musu rangwame, ka karrama su, ka ɗaukaka su, ya Allah. Ya Ubangiji Allah, ka ba su haƙuri, ka ba su juriya, ka ba su dauriya, ka ba su zuciya, ka ba su mafita, ka ba su mafaka, ya Allah. Ya Allah, ka sanya su a cikin bayanka waɗanda ka riga ka ‘yanta ko kuma wanda ka ‘yanta kafin ƙarshen wannan wata ko kuma kafin ran tashi alƙiyama. Albarkacin matsayin manzo sallallahu alaihi wasallam a wurinka, ya Allah, albarkacin matsayinka a matsayin wanda ya mallaki abin da ke cikin sammai da ƙasai gaba ɗaya bayan halittar mu, albarkacin matsayinka na wanda kowa zai dawo wurinka, za ka gaje kowa, za ka gaje komi, wanda za ka yi tambaya a wata rana wanda kowa zai ba da ansa a lokaci ɗaya a cikin maganganu guda ɗaya, wanda za mu ba da ansa cewa lillahi alwahidul qahhar. Ya Allah, a lokacin wannan suna naka lillahi alwahidul qahhar, ka karɓi wannan addu'a tamu. Wa radallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa la hawla wa la quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel.
Amma.